Da haka kowa mai waya iji tsoron Allah, ga meye a cikin wayarsa, ko me kasa, wani bidiyo kake saukewa, wani audio kake saukewa, wani hotuna kake saukewa, wani site kake shiga, me kake kallo. Shin wannan waya ka mai da ita abin neman ilimi, abin jin karatu, abin kasuwanci, abin sana'a, ko kuma ka mai da ita abin wasa, abin wargi, abin baɗala? Ko kowa bai gani ba, ai Allah ya ganka me kake da wayarka. To irin wannan jarabawa ce guda uku. Kaga masu su an jarabce su da hana su kamun kifi ranar Asabar, sai kifin ya zo da yawa don Allah ya gwada su. Waɗancan sahabbai an hana mu farauta a lokacin da muka yi harama da aikin haji, farauta irin ta namun dawa, sai kuma namun dawan su dinga zuwa har gida, har cikin tanti, wanda za ka iya kamawa da hannu kuma za ka iya sukanta da kibiya nan take. Amma kuma liya alama Allah man yakhafuhu bil ghaib. Haka nan Talut ya fita da bataliyarsa domin Allah ya gwada su, ya ga cewa wane ne zai sha ruwa, waye ba zai sha ba, waye zai sha ɗan kaɗan. Saboda haka wannan ibtila'i ne a.